Zaɓinku.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna labaran ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Ni da Ɗalibata. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa: Kallon agogonsa yayi ya ce, "Bara na je na yi sallah, lokaci ya kusa. Ki gyara mun ofis ɗin don yanzu zan dawo, a buɗe yake." To, ta ce ta nufi ofis ɗinsa. Da sauri ya ce, "Ba za ki min addu'a ba yau ma sai na roƙa ko?" Juyowa ta yi ta ce, "Allah ya kiyaye hanya, a dawo lafiya. Ka roƙi addu'ar taka har da ni." Murmushi ya ce, "Insha Allahu." Tsintar kanta ta yi da cewa, "Allah shi yadda." Nan ya tafi, ita kuwa ta shige ofis ɗinsa. Cikin minti 30 ta gyara ko'ina a ofis ɗin, ta feshe shi da room freshener, sannan ta zauna ta ja ledar da ya yi mata tsaraba da shi. Ta ga ice cream roba biyu. Nan ta sha guda ɗaya ta rage wa Fatima sauran. Tana nan har bacci ya fara kwasarta, ta ji ƙamshin turarensa. Da sauri ta farka, aiko ta gansa ya yi mata ƙuri da sexy eyes ɗinsa. Kallonsa ita ma ta yi ta ce, "Yaya ka dawo? Bara na je nima na yi sallah." Ta miƙe tsaye don tafiya. A hankali ya ce, "To na gode sosai, bari na je gida, amma da wa da wa zan gaishar miki?" Murmushi ta yi cikin kunya ta ce, "Sa'ada da kuma Mommy." Dariya ya ce, "To shikenan, banda sauran 'yan gidan ko?" Ta ce, "Ai su kaɗai na sani." Ya ce, "Ai momin ma baki santa ba." Murmushi ta yi za ta fita, ya ce, "Yauwa, daga yau kada na sake ganin kin yi kwalliya ko ƙunshi a school ɗin nan, kina ji na?" Ta ce, "Eh, ba zan kuma ba. Sai an jima." Ta fita. Sai kuma ta bashi tausayi don ya lura ba wai ba ta son yi ba ne, kawai ta masa biyayya ne. Da wannan tunanin ya rufe ofis ɗinsa, ya nufi inda ya yi parking, sannan ya shige mota ya hau hanyar gidansu. Haka Fatima ta isa ɗaki cikin farin ciki, ta ba wa Fatima ledar da Sir Aliyu ya yi mata tsaraba, nan ta buɗe ta ce, "Yau akwai shagali a kwanarmu. Har na tuna da gida, gaskiya mun gode sosai." Nan suka hau cin sauran abincin, suka ba ƙawayensu sauran, sannan Hafsat ta yi sallah. Tana idarwa ta zo tana ba wa Fatima labarin irin yadda Sir Aliyu ya samu sauƙi da irin kyawun da ta ga ya yi mata yau ɗin nan. Tana dariya, kallonta Fatima ta yi ta ce, "Ke da wannan Sir ɗin nan kan ni ban gane ba, ko dai ko dai." Yatsuna fuska ta yi ta harare ta ce, "Ban gane ba." Dariya ta yi sosai sannan ta ce, "Kai sis, mai da wuƙar, wasa nake miki." Tsaki Hafsat ta yi ta ce, "Ke kika sani." Ta tashi ta fita. Yau ya kama Monday, yau ake ba da shadows, ciki kuwa har da Hafsat da Fatima. Duk da Hafsat bata so ba, ta haƙura ne don ba yanda za ta yi. Gaba ɗaya prefect ɗin sai wani hauka suke, suna ciro bulalan da za su daki yara in aka yi ringing ɗin break. Hafsat da Fatima suna gefe abinsu suna kallon su, don ko da aka yi ringing ɗin break ɗin ma ba su ɗau bulala ba. Ba komai a hannunsu, sun dai bi prefects ɗin ana kora. Hakan da suka yi ya ba wa sauran prefects ɗin haushi, suna tsoron ɓata wa Hafsat rai sosai don Sir Aliyu duk wanda ya ɓata wa Hafsat rai zai yi masa wankin babbar bargo. Dole suka haƙura suka ƙyale su, ba su tanka su ba. Haka suka ci gaba da kula da school ɗin, amma su Hafsat babu ruwansu da yara, ba sa shiga harkar kowa, karatun exams ɗinsu kawai suke yi. Hakan ya sa gabaki ɗaya yaran suke son su kuma suna yabon su. Sir Aliyu ne zaune kan resting chair a compound ɗin gidansu, daga shi sai t-shirt da three-quarter. Idonsa a lumshe ya yi shiru, tunani yake a zuciyarsa yana ƙirga yau kwana 10 kenan rabonsa da Hafsat. Ya ƙudurta gobe zai koma school ɗin dan ya samu sauƙi. Tunawa yayi da an ba da shadows. Tsaki yayi ya ce dole ma a cire ta in dai an bata. Ƙamshin turaren da ya ji ya sa ya ɗago kansa. Zakiya ya gani, 'yar ƙanin dad ɗinsa, tana matuƙar son sa, shi kuwa baya son ta don gabaki ɗaya bata da tarbiyya. Fuska a tamke ba tare da ya kalle ta ba ya ce, ko sallama babu sai dai na ganki a ka kamar dirar Yesu. Murmushi ta yi cikin kisisina haɗe da iyayi ta ce, kai ne ka rufe idonka ina ta maka magana baka ji ba. Bai kalle ta ba ya ce, ina wani nazari ne mai mahimmanci, ya gida da su mami? Lafiya ƙalau suke. Na ga ka samu sauƙi sosai, amma wai me yasa baka son zuwa gida muna gaisawa? Fuska a ɗaure ya ce, in kin ganni a gidanku su Abba na je gaidawa don zumunci. Bana son zuwa, bana sa ran zan zo mu ringa gaisawa da ke, ina fatan kin fahimta. Fu ta wuce ta nufi gun da ta yi parking, ta ma fasa shiga cikin gidan. Doguwar tsuka ya ja haɗe da bin bayanta da kallo, ya ga English wears ne a jikinta, ko alamar mayafi bata ɗauka ba. A fili ya ce, gara ma da bata da tarbiyya, da tana da ita da tuni Daddy ya ce mun ita zai bani. Miƙewa ya nufi cikin gidan. Fatima ce ta shigo da ledoji a hannunta, ta sami Hafsat kwance kan bed, fuskarta kwance da farin ciki. Ta miƙe, Hafsat tana murmushi ta ce, sis, sis ya ne? Fatima ta ce, Yaya Ahmad ne ya tafi, ga abin da ya kawo mana, wai ashe bikinsa sauran 2 weeks, saboda mu aka mayar 5 week don a yi bikin muna gida, tunda sauran 2 weeks mu fara exam. Tashi Hafsat ta yi ta zauna cikin murna ta ce, kai dan Allah, amma dai mun ji daɗi, da yanzu banda mu za a yi bikin nan. Fatima ta ce, ke dai bari, ai sai da na saka mishi ya bani wayarsa na kira Umma na ce mata don Allah ta saka a yi mana ɗinkin fitted gown kala biyu mu saka ranar kamu da dinner. Ihun murna suka sa haɗe da rungumar juna suna jin daɗi. Hafsat ta ce, wallahi har na ƙagara a yi hutun nan. Fatima ta ce, Allah dai ya kai mu. Washe gari ta kama Monday, bayan an fito daga assembly, Malam Habib wato kitchen master ya tara prefects ɗin da aka ba wa shadows gabaki ɗayansu a gaban staff room, za su tattauna akan abincin da ake rabawa yara. Gabaki ɗaya shirme kawai da surutai suke, wasu ma suna biye masa har da dariya. Su dai Hafsat da Fatima suna gefe saboda dama mugun haushi yake ba su, ya cika kallon 'yan mata da kuma yawan yi musu magana. Sir Aliyu ne ya yi horn wa Baba mai gadi ya buɗe masa gate, ya cinno hancin motarsa cikin school ɗin. Tun kafin ya gama parking ya hango mata a gaban staff room a tsaye, yana parking ya fito ya nufa staff room ɗin. Tsaki ya yi ganin new prefect ne da Malam Habib, don bai ma lura da su Hafsat ɗin ba. In ba dalili ba babu yarinyar da ta isa ya kalle ta. Nan Malam Habib ya matsa suka yi musabaha da Sir Aliyu. A daidai nan kuwa Hafsat ta gan shi, shi kuwa jikinsa ya bayar kamar ana kallonsa. Da sauri ya kalli gunda yake jin jikinsa ya basa ana kallonsa, karaf idanunsa cikin na Hafsat. Da ido ya mata alamar ta zo, ai ko ta kalli Hafsat ta ce, sis bara na je gunsa na dawo. Murmushi ta yi ta ce, to shikenan. Nan ta nufi gun Sir Aliyu. Shi kuma Malam Habib ganin Hafsat ta taso ya ce, ke koma mu gama, ai ba mu gama maganar ba. Dama na lura kin cika girman kai tunda aka fara magana ke da wancan baku ce komai ba. Kuma kuna ta wani shan ƙanshi. Sir Aliyu cikin isa da gadara ya ce, no ni na kira ta shi yasa kaga ta zo. Cikin inda inda Malam Habib dan shi ya ma manta cewa ƙanwar Sir Aliyu ne. Ya ce, ai na ɗauka ba gunka za ta ba shi yasa. Ko kallonsa Sir Aliyu bai yi ba. Ya ɗan matsa nesa da su. Hafsat ta bi sa ta ce, yaya ina kwana? Lafiya ya ce a taƙaice dan ya ji haushin Don ya ji haushin kallon da Malam Habib yake yi mata. A hankali ta ce, "Ya na ga kamar ranka a ɓace, waye ya ɓata maka rai?" A mamakinta sai ta ji ya ce, "Ke ce mana." Zaro ido ta yi ta ce, "Ni kuma? To ka yi haƙuri, duk da ban san laifin nawa ba." Kallon ta ya ce, "Ki je class, kada na kuma ganin ki a cikin wannan shiriritar, kin ji ko?" Bai jira amsar ta ba ya wuce office ɗin principal. Bayan sun gaisa, ta yi masa ya jikinsa, ya buƙaci yana so a cire Hafsat daga cikin wanda aka ba wa shadows. Principal ta nuna masa ta ce Hafsat suke so su ba wa head girl a nan, amma da yake ya nuna matsayinsa a gurin matsayin yayanta ne daga gida ne ba a so. Sai ta ce to shikenan, za a cire ta. Nan ya wuce ofis ɗin sa. Malam Habib bai bar su sun koma class ba sai kusan ƙarfe 9, har first period an gama shi an shiga second. Bayan sun koma, Fatima ke tambayar ta me yasa ta dawo class. Nan ta ce Sir Aliyu ne ya ce mun in koma class, sannan za a fitar da ni daga cikin prefect ɗin. Ta yi mata ƙarya don ta san tunda ya ganta cikinsu ta san tabbas zai sa a cire ta. Fatima ta ce, "Dama har da ni kika ce ya fitar da ni." Ta ce, "Ni ma fa da ƙyar ya yadda, kin san ba zai yadda ba har da ke. Ki haƙura, kin ga 'yan sa ido za su ce me yasa dukan mu biyu aka cire." Ana tashi break, Hafsat ta yi zamanta cikin class, bata je kicin ba. Tunawa ta yi da Sir Aliyu, ta ce bari ta je ta duba. Cikin sa'a kuwa ta gansa bakin tap. Da sauri ta nufi gurin, sai ta nuna kaman gun tap ɗin ta je ta sha ruwa. Ko da ya ganta shi ma ya ɗauka hakan ne, don haka sai ya tsokane ta da cewa, "Baƙauyiya." Ko kallonsa bata yi ba, murmushi ya yi don ya san ta ƙulu. Matsawa ya yi ya ɗiba ruwan ya watsa mata a fuskarta, ya samu hijab ɗinta. Da sauri ta murguɗa baki ta ce, "Allah sai na rama." Dariya ya ce, "Ke dai ki rama mene? Ai kin ga ma tafiyata." Ya yi mata gwalo ya yi tafiyarsa. Murmushi ta yi ta ce, "Ni ma zan rama." Ta wuce class ɗinsu. Bayan sati ɗaya 'yan SS3 har sun yi SSCE kuma an ba da permanent shadows. Fatima ce assistant head girl. Gabaki ɗaya SS2 sun mai da hankali gurin karatu saboda suna son su wuce SS3. Su Hafsat kuwa har da 'yan rama suka yi ita da Fatima don zafin karatu. Yanzu ko Sir Aliyu sai dai in ya shigo class ɗinsu take ganinsa. Rabon da su haɗu daga ita sai shi su gaisa har ta manta saboda babu lokaci, karatu ya riƙe ta. Shi ma Sir Aliyu a nashi ɓangaren ya yi missing ɗin Hafsat sosai. Gashi bai wuce sati 2 su tafi gida ba, duk da ya san gari ɗaya suke amma bai san anguwar da take ba. Bayan kwana 2 Hafsat ce zaune da Fatima bayan sun gama karatu ta ce, "Sis, gobe fa maths ce farko sai chemistry." Ta ce, "Allah dai ya kai mu, tunda mun yi karatu ai komai mai sauƙi ne." Washe gari cikin sa'a suka yi exam babu wata matsala, cikin jin daɗi suka koma hostel abinsu. Haka kullum exam bibbiyu suke har suka gama, farin ciki fal a ransu za su koma gida su sha bikin Yaya Ahmad. Duk sun yi packing ɗin komai, jira kawai suke a ba da result ɗinsu su ga sakamakon abin da suka yi Friday su koma. Washe gari Thursday ya kama, Sir Aliyu ne duty master. Tun 10 ya nufi hostel area don ya sa a ba da abinci. Bayan ya sa an yi ringing suka shiga kora shi da Malam Rabe. A cikin hostel kuwa Hafsat ta tashi ba lafiya amma ba sosai ba. Yanzu haka tana gaban ɗakin su sai amai take kwararawa kamar za ta amaye duka 'ya'yan cikinta.
Sa Aliyu duk da zuciyarsa ya ƙudiri yau sai ya ga Hafsat sun yi magana da ita, don rabon da ya tsaya ya yi magana da ita tun kan su fara exam. Suna karyo kwana ya ganta tana amai, Fatima na gefenta tana mata sannu. Ai baki ɗaya ya ruɗe, ya ma manta tare da Malam Rabe suke. Ya nufi gunsu. Tana ganinsa ta wani langwaɓe har da hawaye. Ko da ya isa gunsu da sauri ya ce, "Fatima, me ke damunta take amai? Ko mu je asibiti ne?" Fatima ta ce, "Wallahi sa, zazzaɓi ne ke damunta." Matsawa ya kusa da ita ya ce, "Sannu kin ji? Fatima, kawo ruwa ta wanke bakinta." Nan ta ce to, ta wuce. Hafsat ta ƙi bari su haɗa ido, shi kuwa ya damu. A hankali ya ce, "Hafsat, me ke miki ciwo ne? Please ki gaya min, kin ji tawa?" Jama'a, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Domin jin wasu littattafai da ma ba wannan ba, ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV. A huta lafiya.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona.